بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda kamar yadda kuka sani a koda yaushe yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke kasancewa tare da malami wanda yake mana bahasi a cikin shiri din, Sheikh Muhammad Mustapha Ali. Kuma yanzu haka muna tare da malam. Akarmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mune wa malam barka da isowa.
So alhamdulillah, Malam Jamilu.
Madalla. To masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu kaɗan.
Hanya Madaidaiciya. Hanya Madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, kamar yadda aka sani, har yanzu muna nan a cikin maudu'i mai magana akan kiran sallah a musulunci, inda kuma kusan an samu zama mai yawa wanda malam yake mana bayani a kai, ta yadda kusan yau insha Allah za mu shiga yanki wanda da dama an yi tambayoyi, wasu sun turo tambaya, wasu hatta ma bayan shiri din sun yi tambayoyi dangane da abin da ya shafi wato ashhadu anna aliyan waliyullah, cewa shin wannan menene shi matsayinsa a cikin kiran sallah, kamar yadda ake samu cewa za a ga wasu daga cikin musulmai sukan ambace shi a cikin kiran sallah. To a yau in Allah so yadda, malam zai ba da bayani gamsashe yadda zai zama an iya fahimtar shin wannan yanki yaya, menene matsayinsa, menene hukuncinsa. Wannan insha Allah za mu saurara daga malam kenan, ko za mu ji daga bakin malam. Sai ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shiri din. Akarmakalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna tsokaci ne game da abin da ya shafi kiran sallah a musulunci. Kuma alhamdulillah, bakin gwargwadon iko bayanai sun gabata akan shi wannan bahasi, wanda abin da muke so mu fitar na abin da ya shafi wato nata'ish ko kuma natijojin shi wannan bahasi, alhamdulillah, mun riga mun fitar da su a zama da ya gabata. Kuma shi wannan bahasi, wato kiran sallah a musulunci, kusan za mu iya cewa abubuwa biyu ne a matsayin su ne jigo da suka sa muka yi bahasi a cikin shi wannan maudu'u mai suna misali kiran sallah a musulunci. Abu na farko shine mun yi bahasi game da abin da ya shafi ainihin hayya ala khairul amal. Muka yi bayani bakin gwargwadon hali cewa shi ne ya tabbata a cikin littattafai na musulunci cewa shi asali ne daga cikin usul na ainihin kiran sallah a musulunci. Ba kamar yadda yanzu muka samu kanmu ba a duniyar musulunci, a waɗansu wurare ɗin za ka sami al'ummar musulmi suna kiran sallah, amma kuma sukan goge wannan ko ba ma saka shi a cikin kiran sallah. Wanda wannan za mu iya cewa kuskure ne. Ya kamata su malamai su ƙara wato faɗaɗa bincike da bahasi game da abin da ya shafi ainihin shi kiran sallah a musulunci, wanda Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kawo mana akai. Wannan shine kusan ginshiki na farko da ya samu kai bahasi. Kuma Allah ya zamanto na kawo mana wasu daga cikin sahabbai da kuma wanda suke wato tabi'ai da suka ruwaito, balma ba wai ruwaitowa ɗin ba, waɗansu ma sun yi kiran sallah da shi wannan lafazi ɗin akai. An lura ko? Wanda kuma zaman muke da suka gabata mun faɗa wasu daga ciki. Ba ina so in ce a haska mana littafi ba ne, ina so in ce a mun faɗi waɗansu bayan Allah, wato waɗanda suke sahabbai da suka ruwaito ruwaya ingantacciya wacce take nuna cewa hayya ala khairul amal ginshiki ne, rukuni ne, ɓangare ne daga cikin abin da ya shafi alfaz na kiran sallah a musulunci. Na farkonsu shine za mu iya cewa duk cikar waɗanda muka faɗa a bayan nan, to sun yi kiran sallah da as-salatu khairu minan da hayya ala khairul amal. Abin nufi, a cikin kiran sallan su sun dinga saka shi ba so ɗai ba so biyu ba.
Na'am.
Madugu daga cikinsu shine akwai Bilal, ya faɗi hayya ala khairul amal, saboda haka manzan Allah ya koya masa. Akwai Ibn Umar, Abdallah kenan, ya faɗi hayya ala khairul amal, wanda amma wannan gaba ɗin sun samu rashin fahimta da rashin jituwa tsakaninsa da mahaifinsa.
Na'am.
Cewa mahaifinsa ya kawo abin da shi ya san cewa wannan ba Muhammad Rasulullah ya zo da wannan abin ba. Misali, as-salatu khairu minan nawm, halifa na biyu ya kawo ta, shi kuma ɗan halifa na biyu ɗin sai ya saba wa mahaifinsa akan cewa shi ba zai dinga faɗan wannan as-salatu khairu minan nawm ɗin ba, saboda ba daga manzo take ba. Shi sai dinga faɗan hayya ala khairul amal a cikin ainihin kiran sallansa.
Kiran sallarsa.
Akwai Abi Rafi ya kawo wannan, shi ma ya ma'ana ya yi kiran sallah da hayya ala khairul amal. Akwai Abu Mahzura, shi ma mun faɗe shi a zaman da ya gabata. Akwai Zaid dan Arqam, shi ma ya dinga yin kiran sallah da hayya ala khairul amal. Akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Anas bin Malik, akwai Abi Umama dan Sahal, duk sun dinga yin kiran sallah akan abin da ya shafi da ainihin lafazina hayya ala khairul amal. Akwai al-Imamu Ali alaihi salam, akwai al-Imamu Hassan, akwai al-Imamu Hussein al-Mujtaba, akwai Ali ibn al-Hussein. Waɗannan duka waɗanda muka zano sunanakinsu sun yi kiran sallah da wannan gaba ɗin ta cewa hayya ala khairul amal.
Na'am, kuma kowanne su kai koyi da shi to ka Tunda su ma sun samu ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Jazakumullahu khaira. Ahsantum. Sun samu daga manzon Allah ne. To wannan kaga shine kusa mu iya cewa ginshiki na farko da ya ba mu dama wadda ta sa muka shi wannan bahasi, ko kuma in ce muke cikin ma shi wannan bahasi akai. Abu na biyu da shi ma za mu iya cewa ya ba mu daman yin shi wannan bahasi, abin da shi ba a san sa a cikin sunna ba ta manzon Allah, sai aka zo da shi aka saka shi daga waje. Wannan shi ma mun yi bahasi a kansa, cewa wannan gaba ɗin wacce yanzu al'ummar musulmi a cikin kiran sallolinsu na asuba sukan yawan faɗi shi wannan gaba ɗin cewa as-salatu khairun minan nawm. Muka ce wannan bid'a ce, ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah. A ƙarshen zaman mu muka ce kuma halifa na biyu shine ya shigar da shi wannan gaba ɗin ko wannan yanki a cikin ainihin kiran sallah, wanda har muka kawo littafi na al-Muwatta Malik, ko in ce Muwatta ta al-Imam Malik. Ana iya tunawa ko?
Haka ne.
Inda muka ga cewa ashe Umar bin Khattab shine ainihin mutum na farko da ya saka as-salatu khairu minan nawm.
Na'am.
Amma shi akan kansa ya san cewa ba wai manzon Allah ba ne ya zo da ita wannan gaba din. Wannan kaga ya zama to kenan menene? Bid'a ce. Hallura ko? Kuma bayani akan bid'a mun sha bayani a zan muke suka bata cewa ka zo da abu wanda yake ainihin wannan abun ba wato shari'a bace ta musulunci, sai ka saka shi a cikin addini.
Sosai.
Sai kake son mutane misali su dinga wato aikata irin wannan abu wanda kuma shi baya daga cikin abin da ya shafi shari'a ta zo da shi akai.
Abin da shari'a ta zo da shi, eh.
To kaga ya zamanto me kenan? Ya zamanto bid'a ce. Al-Imamu Ali alayhi salam a cikin A wata maganansa da ya a cikin Nahjul Balaga, ya yi wata magana mai muhimmancin gaske, yana cewa ma uhdisat bid'atun illa turika biha sunna. Bid'a ba za ta samun faruwa ba face sai an bar mi? Sai an bar sunna.
Sunna.
An gane ko? Da zarar an bar sunna ta manzo Allah, to me zai biyo baya? Bid'a za ta bayyana.
Sai a samar da bid'a.
Jazakumullahu khairan. Yake cewa fattaqul bid'a, ku ji tsoron aikata abin da yake shi menene? Bid'a ne. Wato ku saka abin da yake ba addini ba a cikin addini kuma da sunan cewa yanzu addini ne. Yake cewa wa alzamul mahaya'a, ku lazamci hanya wacce take miƙaƙƙiyar hanya wacce babu bid'a a cikinta. Inna awazimal umuri afdaluha, wato mafi girman al'amurra su ne waɗanda suka fi cancanta, suka fi kuma da aikata su. Sauki nan as-salatu khairu minan nawmi bid'a ce, bai kamata ba a zo da wannan gaba ɗin a cikin ainihin kiran sallah na musulunci, sannan kuma a ce manzon Allah ya zo da wannan. Duk bahasi ya riga ya gabata akan wannan idan kuna iya tunawa. Mun kawo bahasi na wato abin da ya shafi ilmin rijal, waɗanda suka yi fatali, suka yi fata-fata da duk ruwayoyin da suke magana akan cewa as-salatu khairu minan nawm, suka ce gabaki ɗayan waɗannan ruwayoyin masu rauni ne.
Sosan gaske.
An lura ko?
Eh.
So wannan game da abin da ya shafi al'amari na wato as-salatu khairu minan nawmi da kuma abin da ya shafi hayya ala khairil amal. Sai wani ɓangare wanda muke ganin cewa shi ma lalura ne da mu yi bahasi a kansa, shine wato ashhadu anna aliyan waliyullah. An lura ko? To shi ma wannan ɓangaren yana da muhimmanci mu yi bahasi a kansa. Me yasa? Saboda kamar yadda kuka faɗa a cikin yanzu maganganun ku cewa mutane sun sha bayani, sun sha turo mana da me, da tambayoyi akan ita wannan gaba ɗin ta ashhadu anna aliyan waliyullah.
Na'am.
Anan zan faɗi khulasa ko takaitaccen bayani kasantuwar tatabbu'i da na yi ko kuma bibiyar da na yi tun daga abin da ya shafi wato irin su Sheikhul Mufid har izuwa malamanmu a yau. Ina nufin wato maraji waɗanda suke masu girma, Allah ta'ala ya kare mana waɗanda suke raye, ya tsawaita musu rayuwa, ya inganta musu lafiya. Waɗanda suka rage magarin gaskiya, Allah ta'ala kuma ya yi musu rahama.
Amin.
To har zuwa wannan lokacin da muke raye, sai muka samu cewa kawai turba ɗaya ce, ruwayoyi biyu ne zuwa uku da suka zo da magana akan hani game da abin da ya shafi kada a ce ashhadu anna aliyan waliyullah. Ruwaya ta farko, wala Allah in na kawo ta ta wadatar, ba sai na kawo ta biyu ba, ta uku. Dalili, saboda ta biyu ɗin da ta uku duk abin da suka zo da shi to yana cikin arwaya ta farko, yana cikin littafi na abin da ya shafi wato Sheikhu Saduq Man La Yahdurul Faqih. Shi ya kawo wannan ruwaya. To wannan ruwayan da ya kawo sai mana bayani akan cewa mufawwada da wani ta'abirin shi ma cewa almudallisun, masu yin tadlisi a cikin addini, su ne suka zo da wannan kalma ɗin ta abin da ya shafi ashhadu anna aliyan waliyullah, suka saka a cikin me, a cikin kiran sallah. Amma fa ba ina nufin cewa ba wannan ruwayan da ya kawo malamai ba su bibi abin ba a cikin ruwayan. La, malamanmu sun bibiyi ruwayan da shi ya kawo, ainihin ma munakashin ruwayan aka ga baki ɗaya. A ƙarshe aka gano ruwayan cewa menene, ruwaya ce mai rauni. Ita ruwayan da shi Sheikhu Saduq ya zo da ita a cikin littafin shi na Man La Yahdurul Faqih, ruwaya ce mai rauni. Saboda me? Akwai wasu abubuwan da ya faɗa wanda a cikin ma ainihin kiran sallah da ake yi ko iqama ba a ji ma an faɗe su ba. To ruwaya ce shadza. Mamanan shadza, ruwaya ce wadda take wato bai wuci mutane ɗaya ba ko bisa karwaito ta. Sannan ƙarewa da ƙarau ba ta da sanadi, ba a san sanadinta ba. Kaga ta zama to me kenan? Tun a nan ya zama to ruwaya ta zama to da'ifa ce.
Ta zama da'ifiya.
To me yasa nace ina son faɗi abin da shafi wato khulasa ko kuma takaitaccen bayani? Saboda gaba ɗayan malamanmu sun tafi akan cewa tun daga na farko har da masu tsanantawa, masu shaddadawa akan mashi'anci, Waɗanda suke ganin cewa dole a faɗi kaza misali. An gane ko? Haddasu gabaki ɗaya malamanmu sun tafi akan cewa ashhadu anna aliyan waliyullah ba juz'i ba ne, ba ɓangare ba ne na ainihin cikin alfaz ɗin kiran sallah. Sun ma zo da bayanai masu wato gamsarwa a fili cewa duk mutumin da yake ya yi kiran sallah ko kuma ya tayar da iqama sai ya saka ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin kiran sallansa ko a cikin da iqamansa, a matsayin cewa yanzu ya imani da cewa wannan abin da ya faɗa yana daga cikin usul na abin da ya shafi ainihin kiran sallah, to kiran sallan shi ya yi ya ɓaci. Zan maimaita wannan gaba ɗin saboda tana da muhimmanci, kuma ita ce ainihin tushen bahasina, saboda abin zan faɗa nan gaba duk akan wannan ne.
A kai za a gina.
Eh, sannan kuma saboda bibiyan da na yi gaba ɗayan ruwayoyin da kuma ƙurun na ulama tun daga ƙarni misali na biyu, na uku, na huɗu har zuwa yanzu, abin da muka ce abu ɗaya ne, shine wannan. Duk sun yi ittifaki akan cewa ba wanda ya tafi, babu wani malamin Shi'a da ya tafi akan cewa ainihin ashhadu anna aliyan waliyullah juz'i ne wanda yake na ainihin kiran sallah. To yanzu kenan tambaya, idan kau ba juz'i ba ne ba, me yasa? Kuna su'al a nan ne mahallin shahid. Me yasa 'yan Shi'a kuke faɗar ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin kiran sallah?
Alhali ba yanki ba ne a cikin kiran sallah ɗin.
Alhali ba yanki ba ne, ba wani ginshiki ba ne, ba rukuni ba ne na ainihin kiran sallah. To me yasa kuke faɗan wannan idan haka ne kuwa? Ya kamata a ba mu amsa.
Sosai.
Ya kamata kuma a yi mana bayani mu gamsu. Sai mu ce to alhamdulillah, yanzu a nan za mu fara bayani ko karatu.
Wato tambaya ce mai kyau da kenan.
Tambaya ce mai muhimmanci. Muna da buhus daban-daban. Zan haɗa bahas abin da ya shafi ilmul usul, sannan mu shiga cikin qawaidul fiqhiyya, sannan mu zo abin da ya shafi wato me ake cewa bahasi akan ainihin wajibi da mustahabbi da sunna. Malamai sawa'un na Shi'a sawa'un na sunna sukan raba sunna a gida biyu. Sukan ce akwai sunna wacce take ita wannan sunna ce fa, ba wajibi ce, amma barinta yakan sa aiki ya ɓaci.
To.
Amma mece ce ita?
Sunna.
Sunna ce, amma barinta yakan sa menene?
Aiki ya ɓaci.
Aiki ya ɓaci. Sunna kaso ta farko kenan. Sunna kaso ta biyu, akwai sunnan da take in an barta aiki ba zai ɓaci ba. Aikin yana nan a matsayinsa na mi ingantacce yayi. Misali za mu kawowa har ya zamanto masu kallo an fahimta. Yanzu kamar a salloli da muke sallata na yau da kullum.
Na'am.
Kamar sallan asuba raka'a nawa ce muke?
Biyu.
Biyu. Sallan zuhur nawa muke? Hudu. Al'asar nawa muke yi? Hudu. To kaga ainihin misali sallah wacce Allah subhanahu wata'ala shi a matsayinsa na Ubangiji ya shar'anta wa bayi da ƙarshe raka'a biyu ce. Amma raka'a biyu na ƙarshe da aka ƙara su, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya daɗa su. Saboda kenan sai ka zo kana yin sallah raka'a huɗu, sai ka ce a yanzu kai za ka sallaci me? Za ka sallaci raka'a biyu a cikin sallar azhar, ba za ka kawo biyu ɗin ba na ƙarshe tunda an ce manzon Allah ya yi me? Ya shar'anta su.
Ya shar'anta su, eh.
Kaga wa shar'anta su? Manzon Allah. Idan ko manzon Allah ya shar'anta su, menene kenan? Sunna ce. To kaga a nan wurin ba zai baka ce tunda ka sallaci raka'a guda biyu ba ruwanka da me?
Ba za ka yi waɗannan biyun na ƙarshe ba.
Kaga idan baka yi su, me kenan yanzu ke nufi? Sallan ka ta ɓaci.
Sallah ta ɓaci kenan, ba ta inganta ba.
Jazakumullahu khaira. To wannan ita ce sunna wacce take in an barta to aiki kan ɓaci, kuma sunna ce. Da mu da yan uwan ahli sunna mun ittifaki akan cewa wannan raka'o'in guda biyu na ƙarshe da aka hada da sallan magariba da take raka'a kwara ɗaya bayan raka'a guda biyu, sunna ce ta manzon Allah, amma kuma lazimi ne a yi mi?
A yi su.
A yi su. Wannan kasan na misalin kaso na farko kenan.
Na'am.
Misalin kaso na biyu, akwai sunan da muka ce In ka barta ba mi babu wani aikin ka ba zai ɓace ba. Kamar alƙunutu, sai ka zo cikin sallah kana yin sallah, duk bayan raka'a biyu mustahabbi ne ka yi mi, ka yi alƙunutu bayan raka'a ta biyu din.
Alƙunut.
To amma yanzu idan baka yi shi ba, ba yana nufin cewa sallan ka ta mi ba.
Sallah ba ta ɓaci saboda rashin yi.
Ba ta ɓaci idan baka yi mi, baka yi alƙunutu ba. Bal ma har muna da waɗansu ruwayoyin ma sun zo akan cewa kana iya yin alƙunutu bayan har raka'a ta uku ta huɗu ma. Muna da waɗannan ruwayoyi din. Banda ruwaya, banda raka'a ta ɗaya da ta biyu.
Ikon Allah.
Muna da ruwayoyin da suke cewa kana iya mi yin kunutu a bayan raka'a ta nawa? Ta uku da ta huɗu.
Raka'a ta uku da ta huɗu. Ikon Allah.
Kuma in ka yi shi masha Allah, ma baka yi ba oho, saboda me? Sunna ce, amma barin ta in ka barta ba yana nufin cewa abin sallan ka ta yi mi ta ɓaci.
Kuma dama alƙunut ta yi kamar addu'a ce dai.
Addu'a ce. Ina so ne in ce ai sunna ce, amma mustahabi. Me ake cewa mustahabi ne wanda yake in ka yi shi ka samu lada, in kun baka yi shi ba mi babu laifi.
Ba ya ɓata sallah.
Ba ya ɓata sallah. Kamar irin su tashahhud, in an zo misali ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaga wannan shine wajibi. In an je sallama kana iya ce mi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To amma bayan ka ce allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sai ka ce mi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaga waɗannan gaɓun guda biyu ka faɗa menene? Sunna ce mustahabi. In ka faɗe su, in baka faɗe su a cikin taya, ba yana nufin cewa tashahhud ɗinka ya mi ba.
Ɓaci ba.
Ya ɓaci, a'a. Kana iya cewa bayan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ka tafi kai tsaye ka ce mi assalamu alaikum, ka fita daga sallah. In ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wannan sunna ce ka kawo ka kara. Kuma in ka ga dama ma ka barta, sallan ka bata ɓaci ba.
Haka.
Saboda kenan waɗannan shine bayani akan me yasa ne wannan muqaddima din. Ina so ne in gangaro zuwa ashhadu anna aliyan waliyullah.
Na'am.
To sai mu koma a cikin ka'ida ta fiqihu, ana ce mata me? Ƙa'idatu tasamuh fi adillati madha sunan, wadda aka bata suna cewa me? Ƙa'idatu man balaga. Za mu kawo misali shi ma. Ita ƙa'ida ta man balaga za ta yi maka bayanin cewa idan aka kawo maka labari ko kuma ka ji labari an ce misali duk mutumin da ya yi sadaka daren Juma'a zai sami me? Lada. Misali ne aka sai kaji ana faɗin haka, ko kuma sai aka ce me? Duk wanda ya ziyarci Muhammad Rasulullah rana kaza, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yana da lada.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
To kai sai labari ya zo maka akan cewa ai kaji an ce duk wanda ya ba da sadaka, ko kuma duk wanda ya ziyarci misali manzo Allah, ko kuma duk wanda ya ziyarci misali jikan manzo Allah al-Imam Husaini a Karbala, aljanna ta waje ba gare shi misali. Kaga wannan hadisin akwai shi, amma a nan kaifiya din, amma asalin abin menene a cikin shari'a akwai shi, ma'ana asalin ziyara akwai shi.
Sosai.
Misali asalin yin sadaka akwai shi a cikin addini ko?
Akwai shi. Sosai.
Amma sai a zo wajen kaifiya din, tana iya ka samu kuskure ko wance ya samu kuskure, ko kuma ruwayoyin su zo da wani abu wanda yake ba kamar yadda asalin yayi bayani akai ba.
Magana a kai ba.
An lura? To kai sai kai me? Sai aka kawo maka labari ko kuma sai ka ji labarin an ce duk wanda ya ba da sadaka zai samu me? Zai samu lada. Amma me shari'a ta asali ta tabbatar da wujud din, ta shar'anta mana sadaka. Amma sai ka zo wajen bayar da sadaka ɗin sai aka ce daren Juma'a, kai sai ka zo ka ba da misali a daren Laraba. Amma kai wace niyya gare ka?
Niyyar daren Juma'a.
Daren Juma'a, kuma da nufin me yasa kai wannan? Dan ka samu me?
Lada.
Lada. To aikata wannan aikin da ka yi za ka samu menene? Lada. Yaushe ka aikata shi? Ranar Laraba. Yanda ya tabbata a sunnan manzo Allah, misali da na kawo daren Juma'a ya ce ko? Kaga ya zama to mustahabi kenan ko ya zama to me? Bari mu ce ya zama sunna, tunda manzo Allah ce daren Juma'a.
Haka ne.
Kai kuma da labari ya zo maka, baka zo ka tantance cewa ba shi daren, sai ka ba da ranar menene? Ranar daren Laraba, da nufin cewa kai yanzu duk wanda ya ba da sadaka menene daren Laraba zai samu menene?
Lada. Alhali yanda shi hadisin ya zo ba daren Laraba zai ya bayani ba.
Daren Juma'a yayi magana akai.
Daren Juma'a ya bayani. To kai sai ka ɗauki sadaka ka bayar daren mi?
Daren Laraba.
Daren Laraba, da nufin cewa duk wanda ya ba da sadaka zai samu lada.
Zai samu lada.
Kaga a nan wurin me ka samu a nan? Kana da matlubiya, kana da raja'i, kana da kwaɗayin cewa kana son ka samu ainihin duk mutumin da yake ba da menene, ya ba da sadaka misali.
Wannan ladar da ake bayarwa.
To kai kana so ka samu wannan ladan, amma ba yana nufin cewa ka aikata mi ba, ka aikata mustahabi ba ne ba. Saboda in aikata mustahabi ya kamata ka aikata shi yanda
Annabi ya umarce ka.
Jazakumullahu khaira. Amma sai ka aikata shi ba yanda yake ba, kai ka aikata shi bisa jin asalin abun, wanda ya ba da sadaka zai samu lada. To sai ka zo ka aikata. To a nan sai a ce mutumin da ya aikata wannan aiki din ya aikata wannan aiki ne saboda mi? Saboda kwaɗayin ya samu ladan duk wanda ya sadaka. Shi ake ce mishi mi? Wato matlubiya, ko kuma kana daraja ƙaunan cewa zan samu lada akan wannan aikin da na yi. Sai mu gangaro a cikin bahasinmu.
To ina ganin gafarta malam, za mu ɗan dakatar da ku a nan.
To idan mun dawo daga hutu insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sosan gaske.
Afwan.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo malam zai ɗora mana. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mu ne muku barka da maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma yanzu kai tsaye za mu koma ga malam domin ya zama ya ɗora mana akan bahasin da ya ɗauko, domin ya zama mun amfana gaba ɗaya. Akramakallah, bismillah.
To alhamdulillah Malam Jamilu, muna bayani ne ko kuma magana game da cewa a sunna ta kashi kaso gida biyu, kuma duk mai bayani mun kawo misalsalai don ya zamanto an fahimci abin da muke so wato mu kai gare shi, shi na ashhadu anna aliyan waliyallah.
Na'am.
Mun faɗa cewa ga baki ɗayan malamai na wato makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, kamar tun daga wato su Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi har zuwa yau, wato gaba ɗayan malamanmu sun yi ittifaki, daga cikin su kawai har da masu ma wato irin abin da ya shafi kamar wato tsanantawa a cikin abin da ya shafi al'amarin mazhaba, sun tafi akan cewa lallai ashhadu anna aliyan waliyullah ba juz'i ba ne, ba yanki ba ne na ainihin shi wato kiran sallah.
Kiran sallah.
Amma wannan ba shi yake nufin cewa ba yanzu in an ce ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin ainihin kiran sallah ko iqama, cewa iqaman ka ta ɓaci ko kuma kiran sallan ka ya ɓaci. Me yasa? Bahasin da na kawo, wato muƙaddiman da na kawo, shimfiɗar da na kawo na cewa akwai sunnan da in ka faɗe ta a cikin abin da ya shafi wato aikin ka na ibada, za ka iya samun lada. In kuma baka faɗa ba ma, me ake cewa? Kuma aikin ka bai ɓaci ba. Sannan akwai abin da yanzu ta hanyar ƙa'idan da na kawo cewa ƙa'idatu ta samu ɗin nan ita ce za ta baka damar yanzu in ka aikata wannan aikin za ka iya samun lada, amma kuma ba mustahabi ba ne, amma za ka iya samun menene? Lada. Saboda me? Matlubiyya, raja da kake akan cewa in har na yi wannan abin zan samu lada.
Ina fata, ina nema a wajen Allah ya amshi wannan ya bani lada.
Ina fata ahsantum, in samu ladan aikata wannan abin da na yi. To balantana kuma abin idan har ya zamanto shi'ari, idan har ya zamanto ramzi, ramzin kuma ba na bid'a, ramzin musulunci, ramzi ne na musulunci.
Ya zama kamar take haka kenan.
Ya zama kamar ahsantum, ramzi ko kuma shi'ari ya zamanto mai wani alami. In an faɗe shi an san cewa wani ɗin da aka faɗa alami ne na musulunci. Faɗansa zai sa a tuno da addini. Balma an ce faɗansa ko kuma kallonsa ko kuma ambatansa ibada ne. To sai malaman gabaki ɗin suka ce mutane akan faɗi ashhadu anna aliyan waliyullah ne saboda neman ƙurba, saboda neman kusanci. Amma sun kawo waɗansu dalilai waɗanda insha Allahu azim na ɗauki ɗaya daga cikin malamai wanda ya kawo bayani, kuma zan yi ishara akan bayanin da ya yi cewa duk abin da ake faɗa akan faɗe shi ne a matsayin wato neman cewa ana sa a nemi lada. Amma suna da waɗansu dalilai da ake ce musu umumat. Bisa waɗannan dalilan Na umumat tassa suke faɗan ashhadu anna aliyan waliyallah.
Waliyullah.
Baran ɗan fasa wannan wurin saboda na ce umumat. Umumat ko in ce bahasin al'umum, bahasin abin da shafi usul. Bari in kawo da Hausa a ƙara fahimta abin da son faɗi. Umum in an kawo shi a usul, in har babu takhsis, to akan yi aiki da abin da ya shafi umumu ne. Kana da yanci ka yi amfani da abin da yake umum. Zan kawo misali. Sannan akwai bahasin abin da ya shafi wato itlaq. Idan aka ce wannan abin itlaq ne, idan har babu ƙaidi da ya ƙayyade shi wannan mutlaq ɗin, to kana iya amfani da wannan itlaqin kuma hujja ne.
Na'am.
Tunda ba a samu ƙaidin da ya zo ya ƙayyade cewa ba ga abin da ake nufi. Shi ma umum, idan ba a samu taksisi ba wanda ya zo ya yi mi ya khassasa wannan umum ɗin, to in ka ga cewa babu shi sai ka zo ka amfani da mi da umum. In kuma ka aikata umum ɗin za ka iya samun lada.
Na'am.
Bisa waɗannan ko wannan hujjan ta al'umum ne malamanmu wasu ma daga cikinsu, ko in ce gabaki ɗayan waɗanda suka kawo suna faɗin cewa ashhadu anna aliyan waliyullah, sun ginu ne akan wannan umumu ɗin da nufin cewa za su samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, da nufin cewa neman kusancin Allah. Misali, zan karanto mana.
Wataƙila ta hanyar misali abin zai fitowa fili, don har yanzu dai abin a lulluɓe yake.
Eh, a shi sa muke yawan shi yasa Shi yasa muke yawan kawo misali. Yanzu mu kaddara muna da ruwaya a cikin littafi na al-ihtijaj na Aminul Islam at-Tabarsi.
Haka ne.
Rahimahullah, yana cewa idan aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, idan ka ji mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to kai ka ce aliyun waliyullah. Wannan nassi ne da ya zo cikin littafi na mi al-ihtijaj. Amma nassin daga wa yake? Shi ya kawo la daga Muawiya yake, shi kuma yake cewa danwa daga Muawiya, shi kuma daga al-Imam Sadiq. Muawiya nan ba ana nufin Muawiya dan Abu Sufyan ba. Muawiya wanda ke dan Al-Qasim.
Sunan dai ne ya zo ɗaya kawai.
Eh, Muawiya dan Al-Qasim daga al-Imam Sadiq yana cewa idan mutum ya ce la ilaha illallah, kaji mutum ya ce la ilaha illallah, ko kuma kai a karan kankin kanka ce mi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, to abin da ya kamata ka faɗa bayan wannan menene? Ka ce aliyun Waliyullah.
waliyullah.
To wannan hadisi ne, nassi ne. Wannan hadisi akan kira shi da mi? Umum.
Ta yaya kenan?
Kamar yaya ta umum? Ma'ana yanzu duk sanda kowane fage, a kowane majali, a duk inda kake, a cikin sallah ne ba a cikin sallah ba ne, ka ji an ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kai sai ka ce mi?
Aliyun waliyullah.
Aliyun waliyullah. To yanzu sai aka samu cikin ainihin kiran sallah ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu maza?
Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah. Cewa yanzu bayan sai ka ce mi? Ashhadu anna aliyan waliyullah. Saboda ka ji mi? An ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma ka ji an shaidan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu maza? Rasulullah. Kai kuma sai ka ce mi? Ashhadu anna aliyan waliyullah. To ko kai ka ji ana faɗin wannan, kai ma sai ka faɗa. In kuma kai ne kake kiran sallah, to wannan umumu ɗin ya baka damar ka ce mi? Ashhadu anna aliyan wa abna'ahu madha wa abna'ahu al-ma'sumina hujjajullah. Ƙarƙashin wannan nassi ɗin na al-Imam Sadiq alaihi salam da ya zo cikin littafi na al-Ihtijaj. Wannan shi ake kira da umum. Me yasa zaka faɗi ashhadu anna aliyan waliyullah? Saboda babu wani taksisi, babu wata ruwaya da ta zo ta ce maka mi?
Ta ce banda waje kaza.
Ta ce banda can, banda nan, banda wurare kaza.
Banda idan kana cikin hali na kaza.
Banda idan kana cikin hali misali na ainihin kiran sallah. Ba ta zo wannan ruwan, ba mu da wannan nassin wanda zai ce maka banda can, banda can, banda can. Idan kawo babu shi, kenan yanzu babu mai taksisi. Idan kawo babu taksisi, to yanzu an ba mu damar mu yi amfani. Wannan ina nufin hadda usul ɗin yan uwan ahli suna haka ne. Karka ce yanzu wannan karatun usul ne ake yi na Shi'a. La, Har malaman usul na yan uwan ahal sunna haka suke aikata mi umum. In aya ta zo a matsayin umum, ba a samu wata aya ba ko wani hadisi wanda zai takhsis din wannan ayan, to min haƙƙika ma za ka aikata wannan ayan take a umumance.
Wato an bata da faɗi sosai, ba a keɓance ba.
Ahsantum. Ba a keɓance ta ba. Amma in ka samu wani abu wanda zai keɓance ta kuma da me ake cewa wanda keɓantawan ta tabbata haka ne, to yanzu kaga ta fito me? Ta fito daga, ta tashi daga umum, kai ba za ka aikata umum, sai ka zo ka aikata me? Takhsis din abin da ya keɓance wannan din.
Haka.
An lura ko? To wannan nassin da muka samu na cewa idan ka ji an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to ka ce mi? Wa anna aliyan waliyullah. Ita tabba malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wasun su kenan. Wasun su sun ce kuma shi ma wannan hadisin, dan ka san malaman mu suna da dukka, ba ruwansu da san zuciya wajen tankaɗe da rere na abin da shafi bincike. Akwai wanda suka ce wannan hadisin ma ruwayan mice ce? Da'ifa ce.
Bata inganta ba.
Bata inganta ba, mu ba akan ta muka dogara ba. To akan me kuka dogara kenan?
Kenan sun bi ruwayar, sun fitar da rijal ɗinta kila akwai waɗanda ba su karɓi.
Sun bi ruwayan, sun gano cewa ahsantum, Sanadinta yana da rauni. Jazakumullahu khairan. Wasu daga cikin malamanmu.
Na'am.
To sai suka ce tunda yanzu menene? Tunda yanzu wannan ruwayan tana da sanadinta mai rauni ne, bari mu bulla kuma wajen wani umumu din.
Na'am.
Sai suka tafi cikin Alqur'ani mai girma. Sai suka ce al-yawma madha akmaltu lakum shinu dinakum bi madha bi wilayati man Ali.
Dinakum.
In mun kuma cikin tafasir, ba kawai na 'yan Shi'a ba, har da cikin tafasir ɗin 'yan uwanmu ahli sunna sun tabbata akan cewa wane ne al-Imamu Ali alaihi salam. Bayan sun kawo na ayata Alqur'ani, sai suka tafi akan me? Wani hadisi da yake cikin littafi na me? Littafin Usulul Kafi da At-Tahzib, wanda yake cewa buniyal Islam ala madha khamsin. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Daga cikin na biyar ɗin akwai wilaya. Ita kuma wilaya bayan manzala ta wace ce? Ta al-Imamu Ali alaihi salam.
To Imam Ali ce alaihi salam.
To akan waɗannan hadisan da akan wannan aya da wancan hadisin wasu suka dogara, tunda wannan wanda muka faɗa yanzu a cikin al-ihtijaj wasu sun ce menene? Mai rauni ne. Sai suka dogara da wancan umumu din da wannan umumu din. Sai suka dinga faɗan ashhadu anna aliyan waliyallah, da nufin cewa me? Da nufin cewa, da nufin yanzu babu wani takhsisi wanda ya zo ya ce maka a'a, kada ka ce Ali waliyullah, can ba shi ba waliyullah ba ne ba. Babu wani takhsisin. Ba za ka ce ba a'a, an hana ka kada ka faɗo wannan a cikin kiran sallah ko a cikin tada iqama. Mutlaq ne, me ake cewa umum ne, ya buɗe maka ƙofa. To balantana kuma cikin kiran sallah sai ka zo ka ce ashhadu anna aliyan waliyallah. To a nan zaka iya samun me? Zaka iya samun thawab, zaka iya samun lada. Kasantuwar banda lokaci, sai na ga cewa ya kamata in kawo mana ko mahallin shahidu ne kwara ɗaya na wani malami wanda yake fitacce a ita wannan makaranta tamu, don ya zama masu kallon mu sun ga irin yanda malamanmu suke bin abu ko da kawai ya zo a cikin makarantar mu ne ta Ahlul Bait. To ba su yarda su karɓe shi da hannu biyu, dole sai sun yi mishi bincike na ilimi na abin da shafi wato dalalan hadisin, mataninsa, sannan su kuma abin da shafi mi sanadin shi hadisi ɗin akai. In ya inganta su yi amfani da shi, in bai inganta ba komin kyansa, ko da kawai zai dinga magana akan cewa shi a kaza kaza ana ƙarfafa shari'a ne, ba za su karɓa ba, saboda ba ingantacce ba ne ba.
Ikon Allah.
Wannan shine abin da ke so in faɗa masu kallon mu cewa khulasan abin da so in faɗa ne gaba ɗayan tattaunawan ashhadu anna aliyan waliyullah ta yi me akan waɗannan abubuwan ta tafi. Gaba ɗayan bahsin da ake yi akai yadur haula hadhihi mas'ala, yana kai da komun akan ita ainihin wannan mas'ala ɗin guda biyu ce. Mas'ala na farko baya daga cikin ainihin me, ainihin arkan na kiran sallah. Kaga wannan bahasin ya sha bambam da wanda muka faɗa a cikin me, a cikin wato as-salatu khairun minan nawm.
As-salatu khairu minan nawm, saboda ita sun
As-salatu khairun minan nawm can sun tabbatar da cewa ai yana daga cikin ainihin ma menene arkan ɗin kiran sallah.
cewa tana cikin kiran sallah.
Amma muna kaga malaman ma suke yi sun kore akan cewa baya daga cikin ainihin wato lafaza na kiran sallah.
Kiran sallah.
Amma muna da waɗansu dalilai da suka ba mu damar muna faɗin ashhadu anna aliyan waliyallah.
Haka kenan wannan shine me ake ce mishi insafi, shine adalci. Kaga yanzu duk da ashhadu an duk da Ali waliyullah ne, ba su iya ƙoƙari suka ce a'a yana daga cikin ainihin juz'in kiran sallah ba. Sun tabbata duk wanda ke mabi makaranta ta Ahlul Bait ya san cewa Ali wane ne shi? Waliyullah ne.
Ba kuma jona wata ruwaya zuwa ga Annabi cewa ya ce ayi ba.
Jazakumullahu khaira, ahsantum, ahsantum, jazakumullah. Wannan nukta muhimma ce. Wannan iltifatin da kuka yi mai kyau ne. Ba a ce ba yanzu misali manzan Allah ya ce, kai ma ba a ce ma'asumi ba ya ce ku ce ashhadu anna Ali waliyullah. Malam Jamilu, ba mu da wannan. Kar in kai ka nesa, bari in fara nuna masu kallon masarin da lokacin da ya tafiya da sauri.
Haka ne.
Littafi ne kwara ɗaya amma ya ishe ni in ƙare karatuna, saboda me? Bayanin da na yi yanzu ya wadatar. Wannan da zan kawo yanzu a matsayin wato ta'ayidi ne, a matsayin ƙarfafawa ce akan wato muƙaddiman da ne ko kuma bayanin da ne akai. Ana iya haska mana shi wannan littafi din. Na zaɓi in ɗauki littafi ne na As-Sayyidul Khu'i rahimahullah.
Na'am.
Maganganunsa za ka tarar da maraji'u irin su al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi, irin su As-Sayyid al-Yazdi, irin su wato malaman da suka gabace waɗannan malamai ɗin, duk madumunin wannan abu suke magana akai. Yana cewa al-kitabu al-mustanadu fi sharh al-urwatul wuthqa taqriran li abhas al-ustadhi al-a'zami samahati ayatullahi al-uzma as-sayyid Abul Qasim al-Musawi al-Khu'i qudisa sirru. As-salat ma'ana ɓangaren salat kenan a nan. Akwai as-sawm, akwai abin da shafi al-khums, kowane ɓangare akwai juz'insa. Wannan bahasi ne da As-Sayyid al-Khu'i ya gabatar, bahasin bahasul kharij ne. Bari da kammala karanta mu abin da ke ƙarƙashin shi littafin, bango littafin. Ta'alifu ayatullahi ash-shahid ash-shaykh Murtada al-Burujardi, jami'ul huquqi mahfuza wa musajjala li mu'assasati al-Khu'i al-islamiyya.
Na'am.
Al-juz'u الثالث عشر، الناشر مؤسسة الخوئي الإسلامية، تاريخ الطبع shekara ta 1434 miladiya, shine shekara ta 2013.
Da 13.
At-taba'atu al-khamisatu.
Al-khamisa.
Allura ko? To a nan ne za mu dinga kawo mana bayanin da ya yi da kuma wanda na kawo muƙaddima kafin kawo shi littafin, don a ga cewa yana da matin da abin da ne muƙaddima akai.
Na'am.
Ma'ana na dogara da bayanan su malaman ne, sai ne muku muƙaddima, sai ne muku shimfiɗa ku masu kallon mu, dan ya zama idan na yi shimfiɗa ɗin, to idan na kawo nassin malami sai zaman to yayi daidai da abin da ne muƙaddima akai.
Sai kuma ya ƙara bayyanar da abu ɗin.
Ahsantu, ya ƙara fito da abin. Ban san rubutun ƙanana ne, amma su masu iya haska suna iya kabbara mana shi, sai zamanto a ƙara masa girma.
Wato a ƙara masa girma.
Ahsantum. Yana cewa wani hauhu fi madha fi ma fil muntaha. Anan yayi wani bayani ne da ya gabata, ya ɗauko hadisin da nake ce muku na wato wanda Sheikhu Saduq ya kawo. In na ga lokaci ya bani zan iya nuna ainihin shi hadisin, amma yanzu abin da dame ni bayanin shi wannan malami din. Da yake cewa wani hau nan ya kawo wani bayani ne wanda ya riga ya gabata a sama. Sai yake cewa fil muntaha, sai yake cewa wa gairuhu, aw in ce wa gairihi min kalimatul ashab, min kalimatul ashab. Hadha wa rubbama yatamassaku li isbati al istihbabi bi qa'idati at-tasamuh nazaran ila ma sami'tahu kai mai karatu min wurud ash-shahada ath-thalitha fi shawaz al-akhbar wa fihi مضافا إلى أن القاعدة غير ماذا تامة في نفسها إذ لا يثبت بها إلا الثواب دون الاستحباب.
Na'am.
لتكون الشهادة ماذا من فصول الآذان وأجزائها المستحبة كما فصلنا البحث حوله في الأصول. أنا ديك شو كما فصلنا البحث ماذا حوله في الأصول. Yana da littafi mai suna Misbahul Usul, shi As-Sayyid al-Khu'i. To a can na bibi bayanin a can kuma na ga lalle akwai bayanin a can.
Ya yi shi a bayyana sosai.
Ya yi shi din bayyane kuma mufassalan A cikin littafin shi na ya ake ce mishi Misbahul Usul. Yana cewa zai iya yiwuwa wa rubbama Ya tamassak, zai iya yiwa ga mutum ya yi riko don tabbatar da mi, don tabbatar da istihbabi na ashhadu anna aliyan waliyallah a cikin kiran sallah da wata hanya ko da bin wata ka'ida wadda ake kiranta da mi, ka'idatu ta samu. Na yi muku bayaninta. Me yasa ake cewa nazaran idan muka yi duba ila ma sami itahu, zuwa kai abin da ka ji kai mai karatu, min wurudi shahada a salisa fi shawazil akhbar, na daga abin da ka ji a cikin littafin Shehu Saduq Man la yahduru al ya kawo ruwaya daga me, daga waɗanda labarin da yake wato shazi ne, wato labari ne yake ɗaiɗaiku, ba a cika jinsa ba.
Haka ne.
A can Shehu Saduq ya yi bayani akan cewa ashhadu anna aliyan waliyullah ni a wurina ba karɓaɓɓe ba ne ba, baya daga cikin ainihin kiran sallah. To sai yake cewa tana iya yiwuwa kai ka ce tun da baka karɓi waccan ruwaya ta cikin wato littafi na Malayatul Faqih ta Sheikh Saduq, tana iya yiwuwa ka ce zaka iya faɗin ashhadu anna aliyan waliyullah ta hanyar ƙa'idatu shinu ta samu. Sai yake cewa wa fi mudafan ila anna, duk da cewa ita wannan ka'ida din ta adilatu ta samu, in ji Sayyid al-Khu'i rahmatullahi alayhi cewa mi mudafan ila anna al-qa'idata ghayru tam fi nafsiha, ita karan kankin kanta ita ka'idas ba dalili ba ne cikakke wanda ni a matsayina na mi na malamin iya gamsuwa da ita. Ita karan kankin kanta ka'ida din ba dalili ba ne wanda yake gamsashe.
Na'am.
Is ta da wannan ka'ida din la yasbutu biha, wato ba zai tabbatar da abin da muke so a tabbatar mana akai, shine mai istihbabiyancin ashhadu anna aliyan waliyallah. Amma za ka iya samun lada, za ka iya samun lada, amma dai kayi kaɗan ka ce yanzu menene mustahabbi ne. Jazakumullahu khaira. Dunal istihbab, ha gani ko illa thawab dunal istihbab, litakuna shahada madha min fusul al-adhan wa ajza'iha al-mustahabba. Saboda wai kana son ka ce yanzu shahada ta ashhadu anna aliyan waliyullah ai ita ce shahada ta uku. Shahada ta farko ashhadu anna Allah ilaha illallah, shahada ta biyu ce ashhadu anna Muhammad rasulullah, shahada ta uku ita ce ashhadu anna aliyan waliyullah. Yake cewa wannan ba zai yi ba a iya tabbatar da shi da ita wannan ka'ida din. Muƙaddara ga mutumin da ya ce tun da Shekhu Saduq ya yi fata-fata, ya yi fatali da wancan ruwaya ɗin, to bari in rabu da ita, in yi watsi da ita, in zo in riko da wata ƙa'ida. Wannan ƙa'idan akan kira ta da mai ƙa'idatu tasamuh, za ta iya bani damar in faɗi ashhadu anna aliyan waliyullah. Shine Sayyidul Kho'i rahimahullah yake cewa ita karan kankin kanta wannan ƙa'ida ɗin wacce kai da kake so ka yi amfani da ita a wajen tabbatar da istihbabiyanci na ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin kiran sallah, to ba za ta iya yiwa ba. Ita karan kankin kanta ka'idan ba cikakkiya bace ba, ma'ana ba ta da dalili, ba za ta gamsar ba, ba ta da dalili wanda ke mi na daliliya da za a dogaro da ita wajen tabbatar da abin da yake shine istihbabi.
ba za ta gamsar ba,
Amma za ka iya samun mi Lada.
lada.
Kadiba ta yadda malamu suke shan wahala wajen tabbatar da abu na hukunci na Allah subhanahu wataala. Kaga duk wato hikimanka da dubaranka da san cewa sai ka ci ashhadu anna aliyu wallah ka ce istihbabi ne, ba zai yi ba. In ji Sayyidul Kho'i. Bari tsallaka, ba sai na faɗi komai da komai, bari tsallaka nan na yi bayanin dunkula abin da su faɗi a nan wurin. Sai yake cewa annahu ala taqdiri taslimiha, muqaddara cewa yanzu musallama ce ita wannan ka'ida din, fahiya khassa bi surati madha bulugh thawab, muqaddara cewa ma yanzu ta inganta. To amma dai ta yi mi duk matsayinta, duk da mai wato salamcinta, duk da lafiyanta, to wannan ka'idan kawai abin da za ta amfani ka da shi ne menene, kawai za ka iya samun lada ne fahas. Amma kai kaɗan ka ce ta hanyar da ka tabbatar da menene istihbab ɗin cewa ashhadu anna aliyan waliyullah menene mustahabi ne. Haisu inna rawi wa huwa shaykh was-saduq qad balagana anhu alqat bi kizbi madha tilka ruwaya wa adam thawabi ala shahada. Labari ya zo mana ta hanyar Sheikh a cikin mi cikin littafin shi na al-Mabsut da as-Saduq a cikin littafin shi na Man la yahduru al-faqih sun kawo ruwayoyin Ni na kawo ruwayan ta cikin Malatul Faqih. In na samu lokacin zan nuna ta yanzu ana cewa mu labari ya zo mana, in ji Sayyid al-Khu'i, cewa waɗancan ruwayoyin da suke so su tabbatar da cewa ashhadu anna aliyan waliyallah juz'i ne na abin da ya shafi ainihin kiran sallah, to labari ya zo akan cewa waɗancan ruwayoyin gaskiya ruwayoyi ne na ƙarya. Saboda kenan bayan za mu yi mu dogara da su. Yake cewa wa'adin maza as-sawab ala shahada. Ruwayoyin sun tabbatar mana akan cewa duk ma wanda ya faɗi ashhadu anna ali waliyallah bai sami ba lada. To waɗancan ruwayoyin suna ƙoƙarin su ce su ture mana cewa me, su goge mana akan cewa fa ashhadu anna aliyan waliyallah. Abin da suka yi mana bayani akan waɗancan su ruwayoyin, abin da suka yi mana bayani shine cewa ashhadu anna aliyan waliyallah kwata kwata bai daga cikin juz'i na kiran sallah. Kuma ma duk wanda ya faɗe shi zai mi bai da mi bai da lada.
In dai da wannan niyya ɗin.
In dai da wannan ne bai da lada. To shine su malamanmu suka yi munakashan al-Sheikh As-Saduq cewa mu ma tare da kai miki.
Na'am.
Cewa ruwaya ba mu da ruwaya wacce take tabbatar da cewa ashhadu anna aliyan waliyullah menene ta tabbatar da istihbabi. Amma mu kuma mun yi amfani da waɗansu ƙawa'id ɗin ne na usul wajen tabbatar da ashhadu anna aliyan waliyullah dan kawai samun lada, ba wai mu tabbatar da cewa yanzu menene ba shi mustahabi ne. Shine ƙa'idatu menene at-tasamu ko kuma umum din da muka kawo.
Wato minti 2 dai gare mu zuwa mu je hutu, kuma in mun dawo zai zama lokacin na masu kallon mu ne.
gaba ɗaya Malam Jamilu To kawai ashe lalle to alhamdulillah, duk da yake minti 2 ne amma ina da bayani sosai, kuma bayanin da nake so in faɗar duk na faɗe shi a cikin zantuttuka na. Illa iyaka dai kawai ina so in nuna shi ne a cikin matanin littafin malami sananne ma'arufi. Wa illa duk abin da zan faɗa akwai me ake cewa, duk abin da na faɗa akwai shi a cikin shi Littafin nasa.
littafin.
Yake cewa adif ila zalika annaha law kanat juz'an min al-adhan lanaqala dhalika an al-ma'sum alaihi salam. Da a ce ashhadu anna aliyan waliyallah juz'i ce, yanki ce, ɓangare ne daga cikin wato abin da shafi ainihin rukunai na kiran sallah, daga cikin alfaz ɗin kiran sallah, to da mun samu ruwaya me gamsasshiya wadda aka nakalto mana daga wa? Daga ma'asumi. An gane ko?
Sosai.
Yake cewa wala madha wala fa'alahu, da kuma shi ma'asumi din ya aikata walau marra wahida ne, da ya aikata ko da so ɗaya ne a rayuwarsa.
Ɗaya.
Kaga yanzu tunda ba mu samu ruwaya ba daga ma'asumi wanda yake cewa ku ce ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin kiran sallah, bayan da za mu yi duk mu da al-Imam Ali mu zo mu ce wannan faɗas juz'i ne a cikin ainihin Kiran sallah.
kiran sallah.
Haka wannan shine insafi. Kadiban da yan shi'a suke da san al-Imam Ali alayhi salam, amma duk da wannan ilimi ba zai iya tabbatar da cewa ba wannan an samu nasi kwara ɗaya daga ma'asumi wanda ya ce ku ce ashhadu anna aliyan waliyullah.
Waliyullah.
Amma za ku iya faɗa ta hanyar waɗancan ƙawa'idin da muka faɗa Umu ɗin don ku sami lada.
na umum ɗin can.
Akwai sauran bayani, kasantar kun ce mana lokaci yayi, zan dakata a nan. Amma khulasa a taƙaice a dunkule, wannan shine ainihin lub ko kuma haƙiƙanin bahasi na abin da ya shafi ashhadu anna aliyan waliyullah.
Waliyullah.
Ko da mun yi gaba, ko da mun faro muƙaddima, duk da yake akwai karatuka masu yawan gaske, to dai inda za mu tukewa shine wannan bahasi din akai.
Haka yake.
Shi yasa nace zan yi khulasan wannan shi karatu din a yau, kasantar muna so ya zamanto wannan shine zama na ƙarshe, wanda kuma shine game da abin da shafi wato kiran sallah.
Sosai.
Shi yasa na kawo khulasa, na yi sauri na yi muƙaddiman da za a fahimci me muke so mu isar, me muke so mu gamsar da masu kallon mu. Saboda me? Saboda wato mas'ala ce take tana buƙatar tahlili na ilimin usul da kuma ilimin fiqh. To sai na kulasance bayanin dan a fahimci abin da malaman mu dalilin da yasa suke faɗan ashhadu anna aliyan waliyullah.
Waliyullah. To alhamdulillah, gabata malam, muna godiya sosan gaske da wannan himma sosai, Allah ya saka da alheri.
Afwan. Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu kasantuwar hutu da za mu je karo na biyu. Insha Allah idan muka dawo zai zama lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku ɗan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kamar yadda aka saba a irin wannan lokaci ya zama na lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri din. A gabana akwai saƙonni haka na bayan Allah.
To kuma yanzu ana gaya ma muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ga dukkan alamu kiran ya yanke, da fatan za a sake nema. Muna godiya sosan gaske. Kafin wani kiran ya shigo, akwai saƙonin da ya zo. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum daga Saifullahi M Ashiru KNT BK. Ya ce alaikum, muna godiya da wannan ilimi da ake ba mu kyauta. Allah ya kubuto mana da jagoranmu Free Zakzaki. To muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai.
A bayan shi akwai wannan bawan Allah shi ma yake cewa salam. To shi saƙon da ya turo kusan yana magana ne akan wannan wata na ainihin Zulhijja kenan. Ya turo wasu abubuwa da ya kamata a yi na alheri. To ina ganin ba buƙatar makaranta. Ban sani ba ko muna da kira ne. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. Na'am, ko za a ɗaga murya? To ga dukkan alamu mun sake rasa shi ma wannan bakon namu, da fatan za a sake neman mu. Muna godiya sosai. Wannan bawan Allah da yake cewa shi kuma salam, ina wa Malam Muhammad Ali da mai gabatarwa gaisuwa. Allah ya ƙara hasken makaranta, daga Alhaji Awwalu Gabarin. To sunan dai garin nasu, in sunan gari ne dai ban fahimta ba. Yake cewa ƙarshe dai Free Zakzaki.
To muna godiya sosai.
Assalamu alaikum. Alo, salamun alaikum. To wannan yana nuna dai cewa lallai akwai wata tangarɗa, domin shi ma wannan kira na uku ya yanke. Da fatan dai insha Allah za a kula da za a duba mana in wata matsala ce daga nan ya zama an kiyaye an gyara ta, domin ya zama mun sami baki waɗanda suke ta nema domin ya zama sun tufa albarkacin bakunansu a cikin shiri ɗin. Akwai sako daga Malam Baban Abdullahi Lafiya, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam, Allah ya saka da alheri. To muna godiya sosai.
Sosai.
Bayan shi akwai wannan saƙon da yake cewa assalam Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa barka da aiki, gaisuwa da jinjina ga babban bako Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Muhammad Ali. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To Malam Tahir, muna godiya.
To muna godiya sosai.
Akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa tare da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, yan Fatimiya Group suna gaishe ku ƙwarai da gaske kuma suna amfana da wannan bahasi. Allah ya karo ilimi da basira. Daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. Malam Gambo, muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Malam Gambo, mun gode sosai da ku da 'yan fadanku.
Sannan wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara dafa muku ya fito mana da jagoranmu daga hannun azzalumai. Ya saƙon yake cewa daga Sidi Kazim Muhammad.
Ilahi shirya Allah.
To Malam Sidi, muna godiya sosai.
Ilahi ashbiya Allah. Malam Sidi, muna godiya sosai.
Allah ya saka da alheri. Bayan shi shi ma akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi, muna miƙa gaisuwar mu ga malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Ilahi ashbiya Allah.
Assalamu alaikum. Kiran wannan da ya shigo shi ma yanzu haka ba tare da mun gaisa da bakon nan ba kiran ya yanke. Muna fatan za a kula da wannan tangarɗa da in zai yi a gyara sai a gyara mana, domin ya zama bakinmu sun samu damar yin magana a cikin wannan shiri din. Wannan bawan Allah da ya turo da saƙo yake cewa sannan muna addu'ar Allah ya kwato mana jagoran mu, ya faranta mana rai da fitowarsu cikin wannan wata mai daraja.
Ilahi ashbiya Allah.
Rayayyen shahidi Jos. To muna godiya sosai.
To masha Allah.
Insha Allah. To aka makalla ina ga bari mu dawo gare ku ko za ku dan ce wani abu.
To masha Allah. To ina magana ne kan abin da ya shafi matanin da nake karanta masu kallon mu na shi wato As-Sayyid Al-Khu'i rahimahullah, game da abin da ya shafi wato bahasi na ilimi da yake yi ga shi wannan mawdu'u da muke tattaunawa a kansa na ashhadu anna aliyan waliyallah. Yake gaya mana cewa babu wani ma'asumi, babu wata ruwaya kai ko da kwara ɗaya ce wadda aka samo daga ma'asumi take faɗan cewa ku ce ashhadu anna aliyan waliyallah. Da akwai, to da al'imam daga cikin wato a'imma alaihimus salam da sai ya aikata ta koda so ɗaya ne. To idan kawo babu, Ba yana nufin cewa ba kuma abin da su yanzu malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke faɗa, suna faɗa ne akan haka kawai. La, suna faɗa ne akan dogaran da suka yi na dalilan da su suke da su na abin da ya shafi mi al'umumu ɗin da na yi magana akai.
Mm.
Ƙa'ida ce daga cikin wato me ake cewa qawaid na ilmul usul da ake amfani da su. Malaman ilmul usul sun san me nake magana akai. Na'am, zai iya yiwuwa waɗansu waɗanda suke ba su karanta shi wannan fage ɗin ba ko wannan ɓangare zai je wani abu ne daban.
Mm.
Amma mun yi ƙoƙari mu yi bayani ta yanda za mu iya kusanto da shi misalin da muke ta faɗa akai don ya zamanto an fahimci me muke magana akai.
Na'am.
To ta wannan ɓangaren suka yi amfani da shi sai suke faɗin wato ashhadu anna aliyan waliyallah. Wasu kuma daga cikin su malaman namu sai suka yi amfani da mai ƙa'idatu tasamuh, wanda shi yanzu a nan sai da ya nuna cewa shi a wurin shi ita wannan ƙa'ida ɗin wato bata wadatar ba ya yi amfani da ita wajen kafa dalili na cewa ashhadu anna aliyan waliyallah mustahabbi ne. Har yanzu ba zai iya tabbatar da istihbabiyancin cewa ba ashhadu anna aliyan waliyallah me ake cewa a cikin kiran sallah, amma dai zai iya faɗansa dogaro da wancan mi dogaro da wancan ka'ida ɗin.
Mm. Da waccan ƙa'ida ta umum ɗin.
Ahsantum, dan ya zamanto mutum ya samu abin da ake ce mishi lada. Wala Allah wani ya iskali akan cewa misali to me yasa kuke tanaci a cikin kiran sallan ku da kuma ainihin shi misali abin da ya shafi wata da iqama?
Ta da iƙama.
Sai mu ce to ai mun samu dalili. Wani dalili? Hujja ka ta nan cewa ta wannan umum din dalili ne mai ƙarfi, ai ka'ida ce ta usul, ba ta kuma tunkuɗuwa, kuma sayyara takan wato tana iya aiki daga nan har zuwa tashin alƙiyama.
Mm.
An gane ko? Daga ran da aka samu taksisi ya zo ya yi me ya khassasa wannan umum, to shikenan za kuma malamu sun dawo daga me ake cewa daga rake wannan umum din.
Ikon Allah.
So amma tunda babu kenan ba laifi ba ne dan sun faɗi wannan da nufin samun me ake cewa lada.
Mm.
Har lura ko?
Sosai.
Wannan shine kamar yadda umum ɗin na har yanzu, to shi yasa kuma har yanzu ma suke ta me faɗa akai. Dama shi ana son mutum idan aikata abu ya zama to shi da dalili, ko da ƙwara ɗaya ne.
Haka yake.
Wannan dalilin ya same wato me ake cewa ya same sa ya gamsu da shi, khalas, zai dinga aiki ne na ibada akan wannan dalili ɗin.
Mm.
Sai ran da ya samu me hujjan da ta zo ta doke wannan dalilin, to kuma sai ya bar shi komin kyansa, ko da kawai ya saba ne, sai ya bar wannan dalilin saboda ya samu dalilin da yake ya zo ya fi wannan ƙarfi, sai zai manto ya gina akan wancan dalilin. Kuma wannan shine ɗabi'an malami ko ɗabi'an mu da muke ɗalibai. Duk sanda kake yin wani abu sai ka ga misali akwai wani dalili wanda yake ya zo,
Mm. Bincike ya kai ka gano ko ka ji.
bincike ya kai ka akan cewa misali abin da kake akai ko kuskure ma ne misali, ko kuma ga ma wanda ya fi can, to sai ka bar wannan tunda akwai wanda ya fi, sai ka dogaro ka ci gaba da aikata abin da yake shine ya fi.
Mm. Ikon Allah.
Wannan haka karatu ke nunawa.
Mm.
Ba wai kawai mutum ya daskare waje ɗaya cewa shi a tafawwa wanda sai canza shi. Iyaye da kakanni tun da muka saka muka tarar da ana yi. So kaga kenan babu ci gaban karatu kenan, babu ci gaban bahasi kenan, babu ci gaban bincike kamar yadda kuka faɗa akai.
Lallai dai kam. Mm. Kuma ya nuna kamar ba gaskiya ake nema ba kenan.
Ba gaskiya ake nema ba.
Idan ya zama mutum zai ga wata hujja wadda ta doke wadda yake a kai ya ƙi riƙe ta, kaga ya nuna cewa ba gaskiya kenan.
Ahsantum. A gani? To shi yasa malaman mu misali za ga Marji'uddin yakan kawo fatawa yanzu misali, bayan wani lokaci sai ya ce me?
Mm.
Sai ya ce ya tashi daga wannan fatawa ɗin, yanzu ga fatawansa.
Mm.
Me yasa? Dalili da ya ci karo da shi a cikin bincikensa na ilimi sai gano cewa wancan dalili ya fi wannan dalili ɗin.
Mm. To ga wata baiwa Allah ma ta yi tambaya, take cewa salam malam, ina da tambaya.
An lura ko? Na'am.
Mutum idan ya yi sallah bai sa ashhadu anna aliyan waliyullah ba bai sanya ashhadu anna aliyan waliyullah ba a sallarsa, shin sallarsa ta yi? A tashi lafiya. Ta ce sako daga Zainab Ali, Zainab Alhaji Awwal Gabarin.
Na'am. Sallansa ta yi. Dama ai a cikin kiran sallah ne muke magana, ba a cikin sallah ba.
Mm.
Ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin kiran sallah da iqama muke magana akai.
Ƙwarai kuwa.
In mutum bai faɗa ba sallansa ta yi, kuma sallan me ake cewa iqamansa kai ta yi, kiran sallansa ya yi.
Mm.
Amma in ya faɗa da nufin bayanin da muka yi akai cewa misali dan ya samu lada zai samu.
Mm. Fatar ya samu lada, ya raja'i, yana raja'i Allah ya ba.
Eh, yana raja'in ya samu lada zai samu lada.
Mm.
Amma in kuma ya faɗa da sunan cewa misali ashhadu anna aliyan waliyullah na faɗa saboda ainihin ita ashhadu anna aliyan waliyullah din juz'i ne na cikin kiran sallah ko kuma iqama, to kiran sallansa ko iqamansa ya ɓaci.
Ya ɓaci. Idan ya ji cewa kamar yadda hayya ala khairil amal yake cikin, ko kuma ashhadu anna Muhammadan rasulullah yake cikin yanki da ɓangare na cikin kiran sallah, idan ya zama ya ba su wannan, ya ba Wannan yankin shi ma ya bashi wannan hukuncin, to kiran sallah ya ɓaci kenan.
Yake faɗan hayya ala khairul amal ahsantum rasulullah ahsantum, to Ahsantum, haka ne, ahsantum.
Aha, na'am.
Sallanta ta yi.
Na'am.
Inda ko da wata sallanta ta yi tana a matsayin me ake cewa
Eh, ballantana dama asali ma ba a cikin sallar ake ba, a cikin kiran sallah ne sosan sosan gaske.
ba a cikin sallah ake, muna magana akan abin da shafi me ake cewa kiran sallah ne da kuma iqama. Na'am.
Haka ne.
Saboda kenan abin da muke bayani wannan shine babu wani san rai a cikin addini. Har lura ko ba san rai. Hujja ce idan kana ita, masha Allah, sai ka yi amfani da hujjanka. Kuma ko gobe kiyama Allah ta'ala baya kona bawa matukan bawa na da mi yankakkiyar hujja. Akan shi ma ai bawa Allah ta'ala zai mami zai ce maka na kasance ga hujjan kai kace mana kaza Ubangiji, akan wannan hujjan nake addini. Har lura ko? To an bayan nufin cewa in ka samu dalili ƙwarai sai ka zama ka a'a, ci gaba da bincike. Wala Allah ka ci karo da mi dalilin da yake yafi ƙarfi akan wani ɓangare na rayuwanka da kake wato me ake cewa aiwatarwa a bisa addini, sai zama to ka bar wannan ka koma ga abin da shine ingantacce ko mafi kyau ko mafi inganci ko wanda ya fi lada ko abin da ya kama da haka.
Sosai.
Ba wai ka daskare waje ɗaya ba ka ce yanzu kai wai kai shikenan a tafau ba wanda ya canja ka, ko ka ce ka karanta a cikin littafi na Bulugul Marami ai an ce kaza kuma babu wani canji tunda ka karanta a cikin Bulugul Marami. Ko kuma yaron ga kai da aka haifa kwanan nan, mu tun kafin ka zo duniya muka tarda ana yin kaza, sau kenan baka isa yanzu ka zo ka canja mu ba. Al'amarin ba haka ba ne ba. Al'amari na ci gaba, na karatu, na bincike, na yan an je makaranta, na yan an tambayi malamai suka yi bayani, sai mutum ya gano cewa ok, ashe da kaza da yake kuskure ne. To bari tunda yanzu ya gano abin da yake shine daidai, bari ya sauka daga wancan kuskure din ya dawo akan abin da yake shine daidai. Kamar yanzu as-salatu khairu minan nawmi, tunda mun yi bayani akan cewa bid'a ce da abin da ya shafi wato dalilai na yankan shakku. To kaga mutum idan ya kasance yana aikatawa, kaga shi yana aikata ne wala Allah bisa kuskure. Wasu daga cikin mutane suna aikata ne bisa kuskure ko rashin sani. To sai suka samu labarin cewa ai wannan ma faɗa ɗin ko wannan ƙauli ɗin ba ma daga manzan Allah yake ba, ya ma tabbata cewa bid'a ne. To kaga sai mutum ya mi, sai mutum to shikenan yanzu na daina daga yau, zan dawo akan abin da ke shine manzan Allah ya umarni akai. Matukan akan kuskure ka dinga yin faɗa ba ka samu zunubi ko abin da ya kama da haka, saboda ai baka sani ba ne ba.
Haka yake.
Rashin sanin ka sai zama to Allah ta'ala maka afuwa saboda baka sani ba. Amma yanzu ka ji, to sai ka farsa, sai ka dawo akan wanda manzan Allah ya zo da shi dan akai. Kaga mu ma a nan wurin ashhadu anna aliyan waliyullah, kaga yadda malamanmu suka dinga dagewa akan cewa duk da kalma ce mai kyau, amma ba mu isa ba mu tabbatar da shi a matsayin cewa mustahabbi ne a cikin kiran sallah.
Ikon Allah.
Wannan shine insafi, shine adalci, shine bahasi. Ba wai abu ne yana gidanka ba sai ka shafa mishi mai, ka yi duk yanda kake so da kyau dan dai ka mishi kwaskwarima dan a karɓe shi.
Ai kwaskwarima.
Haka malaman ba su yi wannan ba. Suka ce za mu faɗa saboda wato rasha'in da muke ƙaunan da muke na ladan da muke so samu, amma da ba dan yana mustahabi ba. Hal lura ko? Me yasa ne kula san wannan karatun ayo Malam Jamilu? Saboda bahasi ne mai tsawo, yana tarihi sosan gaske.
Ikon Allah.
To kuma mun zama muke masu yawa kan abin da shafi kiran sallah.
An zauna sosai watanni.
To idan muka ce za mu ci gaba da bahasi kan wannan ashhadu anna aliyan waliyullah din, ina mai tabbatar muku da cewa za mu iya yin zama sama da 30 na irin waɗannan awanni din.
Ka ce malamai wato sun yi bahasosi masu zurfi.
Malamai sun yi bahasi akai sosai, tarihin ainihin ma me yasa aka goge waccan ita hayya ala khairul amal din.
Hayya ala khairil amal.
Ya zo a cikin littattafan mu na ƴan uwan mu Ahlus sunna suna cewa Muhammadu wa Ali su ne khairul amal ɗin nan. Shi yasa aka yi me, aka dinga wato kai da komo sai an cire wannan abin an mayar da shi da wata gaba. Kuma sai zama to ilai haka aka aikata. Abin da ya faru kenan a cikin duniyar musulunci. Da suka gano cewa khairul amal ɗin nan shine Muhammad wa Ali, to nan gaba idan an bar ma wato jiloli masu zuwa, karnoni masu zuwa, yanzu gashi muna cikin waɗannan karnonin, za su iya fahimtar cewa okay, khairul amal ɗin nan Muhammad wa Ali ne. Idan kuma mutane suka gano cewa Muhammad da Ali ne, kenan su riko da Muhammad da Ali ne da ya kamata. To bari aka wadda wannan kalman, sai aka goge hayya ala khairul amal din, sai aka ɗauko wanda ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bai ma san da samuwansa ba, saboda shi bayan ya bar duniya ne aka zo da shi, aka saka shi, aka cusa shi a cikin abin da ya shafi ainihin kiran sallah, shine as-salatu khairun minan nawmi, wanda wannan bid'a ce. Duk hadisan sun yi magana akan cewa wato menene raunin hadisi ne, gaba ɗayan hadisan masu rauni ne. To kaga wannan menene ya nuna cewa ashe kenan ba wai abu da yana gidana ba ne ko da yana akan mazhabi na, a'a, Karatu ne, dalili ne, hujja ce. Shi kuma mutum mai hankali, mai hangen nesa, mai san Allah ya karɓi ibadansa, yakan yi abu ne da hujja, yakan yi abu ne da dalili. Ba bisa san rai ba, ba bisa cewa a'a ai iyaye na suka koya ma haka ba, ba bisa cewa a'a ai tun kakannin musuwa ne suna aikata shi saboda mu a'a dalili.
Sosai.
Me dalilin ka na faɗan abu kaza?
Abu kaza?
Eh, dalilin shine na ji malamai sun ce, su kuma malaman ga dalilin suka ce su faɗa haka nan. Wannan in har kana da wannan yanci din, wala Allah wani bai da wannan kudura ɗin ce ga dalilinsa. Wala Allah wani kawai ya ji an ce abu da kaza shine daidai, sai tashi kawai da aikatawa.
Sosai.
To kaga wannan sai mu ce in yana da ikon ya tashi ya bincike sai bai bincika ba, to za mu iya ce mishi yanzu shi muƙassir ne, ya taƙaita. Idan kawai ya taƙaita, zai zama to zai iya samun mai ake cewa zai iya samun laifi na taƙaitawan da ya alhali shi na da ikon ya je ya nemi ilimi ko ya tambaya, sai bai je tambaya ba, ko kuma sai bai je nemi ƙarin sani ba.
Na'am.
To za a iya bashi me? Za a iya bashi laifi na wanda yake yana da dama amma ya ƙi tashi je ya bincike ko ya je ya yi tambaya misali.
Haka yake.
Amma wanda yake shi ya ji an faɗa kuma bai da ikon ya je ya bincike, kawai sai ci gaba da aikatawa, to wannan har a wurin Allah ma'azuri ne. Musamman idan ya zama to bai da hanyar da zai iya zuwa je ya tambaya ko ya je ya nemi ilimin. To ma'azuri ne.
Haka ne.
An lura ko? Sai Allah ya karɓi mi?
Sosan gaske.
Ya karɓi uzurinsa. To mu ana muna fasin akan waɗanda suke su sun san cewa wannan dalili, ma'ana malamai. In sun san cewa wannan abin hujja ce, to muna roƙonsu a matsayinsu na iyayenmu, a matsayinsu na wanda suke magada annabawa, su daina taushe gaskiya suna saka san rai a cikin abin da shafi al'amuran addini. In dai gaskiya ce kawai ka faɗa cewa to wannan gaskiya ce, lallai abin da ka faɗa haka ne, sai ka zo ka aikata, sai ga mabiyanka su yi amfani da abin da yake shine gaskiya.
Sosai.
Ka samu lada kuma su tsira gobe kiyama ta dalilinka. Amma ya zamanto lokutan na sun kare ko?
Eh, minti ɗaya ne gafarta malam ya ce.
Idan ya zamanto a matsayinka na malami ka san cewa wannan gaskiya ce kuma baka yi ma wato al'umma ka bayani ba, to akwai laifi guda biyu. Laifi na farko shine ka ga yanzu a matsayinka na malami ka bar gaskiya, ka bar hujja, ka bi san ranka. Abu na biyu, ka bar al'ummanka da suke tare da kai baka yi musu bayani ba, baka gaya musu abin da ke daidai ba, kuma sun ɗora akan abin da ke shine kuskure suna ta aikatawa. To ka gobe kiyama idan mutum ya ji wal iyaz billah zai iya fuskantar abin da ake ce mishi mi laifuffukan da ya aikata a nan gidan duniya da rashin yin bayanin abin da ke shine hakikanin gaskiya.
Haka yake.
To ina ga zan ya da zango a nan.
To alhamdulillah.
Insha Allah wallah za mu iya cewa wannan shine kusan a ƙarshen bahasinmu, saboda ko da ma mun yi zama a gaba to dai duk abin zan faɗa ne a kai.
Shi wannan bahasi na aka ƙarƙashin shi wannan maudu'i na kiran sallah.
An lura ko? Sai zama to mun yada zango a nan kuma mun kawo ƙarshen shi wannan maudu'u na abin da ya shafi ainihin kiran sallah a musulunci.
Kiran sallah.
Allahumma sai idan tambayoyi ne suka biyo baya akan maudu'u din, sai zama to Allah ya zama to mun ƙarin an taɓa bahasi akai.
An ɗan taɓa bahasi a kai sosan gaske.
Amma dai yanzu mun kawo ƙarshen shi bi haulihi ta'ala, sai dai kuma wani maudu'u ne insha Allahu azim.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya amfanar da mu.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai dai ku tarbe mu sati mai zuwa insha Allah da kuma wanda za ku kasance tare da mu a ƙarƙashin sabon maudu'i da za mu shiga. Amma kafin wannan rana ɗin muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.